Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 62. Ta sake gurfana. Allah ya huci zuciyarka Alhaji. Wannan ma kuskure ne, insha Allahu ba za a sake ba. Idan kika sake shigo man gida kuma hukuma ce za ta raba mu da ke, tashi ki tafi. Ta tashi sumi-sumi ta fice, zuciyarta na dukan uku-uku. Lallai yau an yi mata tonon silili. To amma ai ba laifinta ba ne, faɗa aka yi ta ji. Ta fice daga gidan cikin sauri ta bar wajen. Baba Yalwa ta mayar da kallonta kan Baraka ta ce, "Ki ba ta haƙuri kin ji, abin da ciwo. Na san ta, tana da gudun magana, kuma gwargwado tana da kiyaye haƙƙin wani a kanta. Amma a yi mata irin wannan babban sharrin kuma a ce an fara gudun mutum a unguwa? Kin ga ai an cutar da ita da yaranta ba kaɗan ba. Ki sake tausanta don Allah, haƙuri bai taɓa zama sharri ba kin ji. Insha Allah komai zai wuce." Ta jijjiga kai ta ce haka ne, Allah ya yi muku albarka gaba ɗaya. Suka amsa amin, suka yi shiru, babu abin da kake ji sai shashshekar kukan Sauda ƙasa-ƙasa. Baba Yalwa ta ce, "Ai kuma shi kenan, idan kika bari kika zauna lafiya komai zai wuce da ikon Allah. Amma don Allah ki kiyaye bakinki." Kai kawai ta iya jijjigawa alamar to. Baba Yalwar ta miƙe tana faɗin, "Ni bari na tafi don mai tasi yana jira na a waje." Ta dubi Mubarak wanda tun da aka fara magana bai ce komai ba ta ce, "Ku yi haƙuri ka ji, Allah ya huci zuciyoyinku kuma Allah ya ƙara albarka a rayuwarku da ta iyalanku." Ya amsa amin. Baraka ta miƙe yayin da Maman Farida ma ta miƙe ta yi masa sallama. Ta riga Baba Yalwa wucewa. Suna gama yin sallama Baraka ta wuce ɗakin Rabi, yayin da Salim ya rufa mata baya. Baba Yalwa ta dubi Sa'a wacce gaba ɗaya an manta da ita ma a wajen ta ce, "To Sa'ada ni na tafi, Allah ya kiyaye hanya, kya gaida mutanen bicin." Ta miƙe daga inda take zaune a kan kafet jikin kujera tana faɗin, "To Baba, ai ni ma tafiyar zan yi, dama mun yi sallama, shigowa nan ne mu gaisa da Rabin na tarar da wannan al'amari." Gaba ɗaya a tare suka fice, bayan Abba ya sanar da Mubarak zai raka Baba. Ahmad ya karɓi jakar Baba Yalwa suka raka ta mota shi da Abban. Sai da ya buɗe mata kujerar baya ta shiga ta zauna sannan ya miƙa mata jakarta. Ta karɓa ta riƙe hannunsa, don haka ya sunkuyo ya leƙa cikin motar sosai. Bayan sun haɗa ido ta ce, "Ku yi haƙuri ka ji Ahmadu, komai zai wuce da ikon Allah. Ka sake ba wa Momi haƙuri ka ji." "To Baba." Ya mata sallama ya wuce, ya bar Abban a nan. Ya sunkuya ya ce, "Na gode Baba, Allah ya bar zumunci, sai na zo." "To Usmanu, ka yi wa Rabi a hankali, don gaskiya abin da ciwo. Kuma su ma yaran ka bi su a hankali don ransu ya sosu. Allah ya warware." Suka ja mota suka tafi, yana ɗaga mata hannu. Da sauri ya dawo ciki don ya bar Mubarak shi kaɗai a falon. Wanda kafin ya shigo ma Ahmad yana zaune a wajen Mubarak ɗin. Bayan Abban ya zauna, Ahmad ya tashi ya shige ɗakinsu. Ya dubi Mubarak ɗin ya ce, "Na bar ka kai kaɗai, afuwan." "Babu komai ai. Allah ya kiyaye gaba." Ba ya son wani dogon surutu a halin yanzu, don haka ya miƙe ya miƙa wa Abban hannu ya ce, "Bari na wuce, don Baraka ba yanzu za ta tafi ba ina jin." Ya yi masa rakiya zuwa ƙofar falon ya koma ciki ya zauna a jigace, kamar wanda ya yi wata tafiya mai nisa. Kukan da Rabi take yi ya ɗaga masa hankali. Yanzu ya zai yi da ita? So ya yi a ce Madu ya bar shi ya bi ta don ya lallashe ta. Amma ya riga shi. Yanzu ma so yake ya shiga ɗakin amma su Baraka da suke ciki ita da yaran su suka saka ba zai shiga ba. Nan ya zauna a falon kanshi a jagule. Kamata ya a ce yanzu yana cikin jin daɗi saboda sun fasa zuwa kotu, amma kuma yanayin da Rabin take ciki ya hana shi sukuni ko ɗaya. Tana shiga ɗakin ta zauna a gefen gadonta tana share hawaye. Ba ta taɓa zaton Abba zai yi mata haka ba. Ta dai yi tunanin da Baffa yana nan da yanzu shi zai shiga maganar. Ba ta zata zai kai wa Baba Yalwa zancen ba. Maganganun da suke cikinta waɗanda take so ta gaya wa Sauda ɗin suna da yawa kuma suna da zafi.
Ba za ta iya a gaban Baba Yalwa ba, shi ya sa kawai ta taso ta bar wajen. Ita ɗin ma a yanzu yadda kowa ya riga ya ba ta haƙuri ba za ta bari a kai ga zana Saudan ba. Ta dai so kawai a je kotun a yi musu iyaka. Amma hakan ma babu komai, kowa aniyar shi ta bi shi. Abu ɗaya ne yake tsaya mata a rai, yadda labarin ya bazu unguwa. Don kawo yanzu an canza labarin, wai kishiyarta ta yi yaji saboda Rabin ta dawo tana ɗauke da ƙanjamau. Shi ya sa ita ta tafi. Amma duk da haka ta san akwai Allah, kuma insha Allahu komai zai wuce. Shigar Madu ne ya katse mata tunani. Ya ƙarasa ya zauna a kusa da ita, ya saƙalo hannun shi ta kafaɗarta ya ce, "Ki yi haƙuri Momi, idan ta ƙara yi miki wani abu, wallahi sai dai ta bar gidan nan ko mu mu bar masa gidan." Ta ɗago ta kalle shi tana murmushi, duk da hawayen da yake fuskarta. Ta lakace masa hanci tana faɗin, "To shugaban rigimammu." Yaƙe kawai ya yi saboda yadda zuciyarsa take suya. Ta kwantar da kanta a kan kafaɗarsa, suka yi shiru kowa da abin da yake tunani. Suna nan zaune a haka Baraka ta shigo ta mayar da ƙofar ta rufe. Ta ƙarasa ta zauna ta ɗayan gefen nata, yayin da ita kuma ta ɗaga kanta daga kafaɗar Madu ta mayar kafaɗar Baraka. Suka yi shiru. Jimawa kaɗan Salim ya shigo ya tsuguna a gaban Momi ya dafa gwiwoyinta ya ce, "Momi." Ta ɗago ta kalle shi, ya yi murmushi ta mayar masa. Suka zauna a haka na tsawon wani lokaci. Sannan Madu ya miƙe zai fita. Baraka ta ce, "Ka ce wa Baba Mubarak ya tafi zan taho." Yana fita Salim ma ya miƙe ya bi bayansa. Suna rufe ƙofar ta ɗaga kanta daga kafaɗar Baraka ta ce, "Kin ga abin da ya yi ko?" "Na gani Bibi, ai idan bai yi haka ba bai cika namiji ba. Kansu kawai suka sani." Ta share ƙwalla ta ce, "Haka ne kam. Don shi cewa yake wai bai kamata ba a ce kamar shi iyalansa suna shari'a. Shi ya sa yake so na yi haƙuri, ba don kada a yi mata hukunci ba." Baraka ta jijjiga kai ta ce, "Hmm." Ta sake share ƙwalla ta ce, "Shi kenan ai sun yi yadda suke so, Allah ya kyauta." Suka sake yin shiru na ɗan lokaci. Jim kaɗan ta dubi Barakan ta ce, "Dama kin tsayar da Mubarak kun tafi. Babu damuwa, yanzu zan je na tafi, Bala yana jira na a gidan Yaya Shafa. Yanzu za mu wuce, bari ma na kirawo ta kada ta je kotun ta tarar ba ma can." Sai da ta kirawo Yaya Shafa ta sanar da ita sannan ta yi sallama da Rabin, wacce ta miƙe za ta yi mata rakiya. Barakan ta dube ta ta ce, "Ki yi zamanki Bibi, za mu yi waya. Yanzu haka 'yar tsurkunki Sa'a tana nan don ban san ma wa ya gayyato muku ita ba." Ta ce, "Wallahi ni ma ina mamakin ganinta, amma daga baya zan ji bayanin na san." Suka yi sallama Baraka ta fice, tana fitowa falon ta tarar da Abba shi kaɗai yana zaune. Kafin ta ƙarasa inda yake ya miƙe tsaye yana ɗan murmushi. "Hajiya Baraka har kin fito?" "Eh, za mu kama hanya." "To mun gode fa, a dai yi mana afuwa don Allah, Allah ya bar zumunci." "Amin ya Allah, Allah ya rufe asiri." Suka yi sallama ta fice daga falon, yayin da shi kuma ya yi wuf ya faɗa ɗakin Momi. Baraka tana fita ta koma ta zauna a gefen gadon. Hawayen da take riƙewa ta ƙarfin tsiya suka ƙwace. Kenan yanzu haka za ta ci gaba da shiga mutane ana nuna ta? Waɗanda suka zage ka ma har suna yi mata tambayoyi na wulaƙanci. Abin da kawai yake tayar mata da hankali kenan. Duk da ta ga Balaraban tana zaune aka yi magana, amma ai wannan abu ne na cikin gida ba kamar a ce a kotu ba ne a gaban alƙali. Amma babu komai Allah zai saka mata. Gidan ya yi mata ƙunci gaba ɗaya, ina ma za ta samu wani wajen da ba nan ba ta ɗan huta ko zuciyarta za ta samu hutu. Ba tare da ta yi wani tunani ba ta miƙe ta janyo ɗan kit ɗin akwatunanta ta ajiye a kan gado. Ta koma wardrobe ta fara zaro kaya tana sakawa. Set biyu kawai za ta ɗauka, gidan Yaya Shafa za ta je, ko kwana biyu ta yi ko za ta ji sanyi a zuciyarta. Tana tsaye a gaban wardrobe aka buɗe ƙofar aka shigo.
Ta juyo don ganin waye, ga mamakinta Abba ne, wanda ita ta zata ya wuce kasuwa ko kuma yana wajen Sauda. Duk da ta san yau za ta karɓi girki. Da sauri ya ƙarasa cikin ɗakin, a ɗan razane yana faɗin, "Ya na ga kamar haɗa kaya kike yi?" Ba ta san tana matuƙar jin haushinsa ba sai yanzu da ta gan shi. Don wannan maganar da yake mata, ji ta yi kamar ta rufe shi da duka. Ta ɓata rai ƙwarai ta ce, "Gidan Yaya Shafa za ni, ba wai yawon barikin zan kuma tafiya ba." Su ya buɗe baki zai yi magana ta katse shi kafin ya ƙarasa. "Ba wai daɗewa zan yi ba, gobe zan dawo, ina dai so ne na samu natsuwa kawai." Ta ajiye hijabin da ta ɗauko a kan gadon ta koma cikin wardrobe ɗin ta ci gaba da dubawa. Da sauri ya ƙarasa ya sha gabanta, kafin ta ƙarasa wardrobe ɗin ya riƙe hannuwanta. Yana magana cikin damuwa. "Kada ki yi min haka Rabi, don Allah ki yi zamanki, wallahi duk abin da kike so a nan ɗin ma za ki samu, amma babu inda za ki." Ta zare hannayenta daga nashi ta wuce wardrobe ɗin, "Ai gobe zan dawo." Ya ƙarasa ya dafa kayan da take ƙoƙarin ɗauka. "Babu inda za ki fa Rabi." Ya kama hannunta ya dawo da ita gefen gadon ya zaunar da ita ya tsugunna a gabanta. "Ki yi haƙuri Rabi, na san an yi miki ba daidai ba, shi ya sa nake ba ki haƙuri kin ji. Babu inda za ki sake fita daga gidan nan ki tafi. Don Allah kada ma ki sake wannan tunanin, duk abin da ma kike so zan yi miki. Idan ma so kike na raba muku gidan ki gaya min kafin gobe insha Allah za a raba. Ko ma mai kike so ki gaya min zan yi miki insha Allahu." Ta kalle shi suka haɗa ido, nan da nan hawaye suka wanke mata fuska, yayin da shi kuma ya ƙara rikicewa jikinsa har rawa yake. Ya kasa cewa komai, binta kawai yake da kallo yana riƙe da hannuwanta. Ta zare hannuwanta ta rufe fuskarta da su tana ajiyar zuciya. Jim kaɗan ta sauke hannuwan, idonsa a kan nata ba tare da hawayenta ya daina zuba ba ta ce, "Ka san me nake so Usman?" Har tsakiyar kansa ya ji wannan kiran, don ba zai iya tuna lokacin da ta kirawo sunansa haka ba. Sai dai ta ce "Man." Ya jijjiga kai alamar a'a. "So nake da kai da matarka ku bar ni na huta don Allah." Mamaki ya maye gurbin firgicin da ke fuskarsa, ya ci gaba da binta da kallo. "Tun da ka ƙara auren nan ban huta ba, shekara 24 muna tare da kai ba ka taɓa yin gaba ko fushi da ni ba sai da ka ƙara auren nan. Kai ka auro matarka, amma ni kake so na yi mata hidima. Ita kuma duk wani sharri da fitinarta a kaina take juyewa. Ban san me na yi mata ba, idan ba ta sani ba ka gaya mata tun kafin a haife ta nake tare da kai. Ba mu taɓa samun saɓani ba sai da ka auro ta. Yarinyar da Madu ma ya girme mata, kada ka manta duk wani abu da nake so nake da buri a rayuwata na haƙura da shi na zaɓi zama da kai da hidimarka. Amma a 'yan shekarun nan gaba ɗaya nema kuke kai da matarka ku hana ni sukuni. Ban taɓa yaji ba, amma a dalilinta ka kalli tsabar idona ka kore ni daga cikin gidanka Usman. Kuma ba ni na nemi na dawo ba, kai ka nemi na dawo, amma shi ne za ta jefe ni da wannan jafa'in. To yanzu na haƙura na janye ƙara, zan ci gaba da yawo ana nuna ni ana yi da ni, ana min kallon mutuniyar banza, ba shi kenan ba. Ina fatan dai Allah ya sa kada yarana su je neman aure a hana su, saboda wannan zargin, ko kuma wani ya tsaya takarar siyasa a nuna shi da wannan maganar da ta yaɗa. Don Allah ku bar ni na huta, wallahi ba na son fitina kuma kai ka sani. Duk abin da za ku yi ku yi, amma ni dai ku daina saka ni a ciki don Allah, ku bar ni na yi rayuwata a natse. Ta kawar da kanta ta kalli gefe, ya sa tafukan hannunsa ya juyo da fuskarta ta kalle shi ya ce, "Na ji Rabi, kin ji duk na ji. Kuma insha Allahu babu wata fitina da za ta sake faruwa daga wannan insha Allah. Kuma ina sake ba ki haƙuri a kan duk ma abubuwan da suka faru kin ji." Ta sake kawar da kai, ya tashi daga gabanta ya koma gefenta a kan gadon ya zauna. Ya kwantar da kanta a kafaɗarsa yana shafa kanta. "Insha Allahu komai zai wuce, babu wani zargi da zai yi tasiri a kanki. Na san ni ne mijinki."
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.